Kamar idan har za ka sayan kwamfuta, yana da kyau ka tsaya ka dibi abubuwa kamar guda uku zuwa huɗu a kanta. Abu na farko shine ka dibi RAM ɗin kwamfuta. Abu na biyu shine ka dibi hard disk ɗin kwamfuta. Abu na uku, ka dubi lahiyar batir. Sannan abu na huɗu shine ka nemi graphic processor nata. Misali, idan kana so ka san duka waɗannan abubuwan, abin da za ka yi a cikin wannan kwamfuta shine za ka je a maɓallin search bar, sai ka rubuta about idan har kwamfutar taka da Turanci take. Idan ka rubuta about, za ta kawo maka bayanan wannan kwamfuta nata gabaki ɗaya. Wani ɗalibi yana min tambaya, yana cewa, "Ɗan ba karya, na saya kwamfuta kuma na saya ta da manyan kuɗaɗe, amma kuma ba ta yin flashing." To ka saurara ga amsa tambayarka. Ka sani duk kwamfuta kwamfuta ne, amma bari in yi maka wani misali domin ka gane. A hanyar da kake kallon wannan bidiyon a yanzu haka, a inda kake zaune, wataƙila kana zaune a cikin kasuwa ne, ko kuma kana zaune a gehen kasuwa, ko kuma kana zaune a daidai wani wuri inda motoci ke wucewa. To ina so ka sa idanunka ka yi kallo da kyau. A motocin da ke wucewa gaba gare ka, akwai wasu motocin na 'yan kasuwa ne, wasu motocin na ɗaukar kayan 'yan kasuwa ne, wasu motocin su kuma na ɗaukar kayan gida ne, haka zalika wasu motocin na jin daɗi ne. To misali, mu ƙaddara haka kwamfutoci suke, tunda ka ga akwai kwamfutar ta zamanto private computer ne, wanda kwamfuta ne ta aiki na gida wa mutum. Ma'ana kamar shi ne ke aje kayayyakin shi, idan takardu ne na kamfani, idan takardu ne na shago, a ciki yake ajiyewa. Haka zalika akwai kwamfutar da ake yin public aiki da ita. Mu ɗauka idan ka je cafe, wajen da ake rubuta wasu takardu da ake yin printing. A nan za ka ga kwamfutonin da annan, kamar mu ɗauka a ce suna public computer, su ne a motoci na haya. Wanda za ka iya zuwa ka biya kuɗinka, a baka lokaci ka zamna ka yi danne dannenka, idan wani bincike bincike za ka yi, ka yi bincike ka tahiyanka. To haka kwamfutunoni suke daki daki kamar yadda mutane kuma suka ɗauke su. Sannan a cikin kwamfutunonin nan wani ya zaɓi ɓangare shi gini ne, aiki ne, harkar gini yake ajiyewa. Haka zalika wani ya zaɓi shi kuma a'a, harkar saye da sayarwa na tumatiri ko kuma na kabeji, shu kenan, ko kuma na doya da yake record yana ajiyewa. To haka zalika kai ma da kake yin flashing, kana da zaɓin da zaka cewa to kai flashing za ka yi, amma ka sani naka yana da bambanci. Bambancin naka da nasu shine kai kana buƙatar USB driver wanda zai riƙe maka communicating tsakanin wayanka da kwamfutar ka bayan ka samu tool ɗin. Mu ƙaddara mun saya MP3 na kiɗa. Kai kana da rediyo MP3, ni ina da rediyo MP3. Kai ka je ka sa waƙoƙin Indiya, ni na zo na kawo waƙoƙin Hausa. Wancan kuma ya sa waƙoƙin Awilo Longomba. To fa ka sani a duk lokacin da aka kunna su, wanda ya sa waƙoƙin Hausan nan ba ta yiwuwa a ce wai ka ji waƙoƙin Indiya suka tashi sakamakon Hausa kawai gare. To haka kwamfuta take. Duk abin da kake so ka yi da ita, kai ne za ka yi programming ka ce to kai kaza za ka yi. Yanzu a matsayinka da kake so ka fara yin flashing, abu na farko da ya kamata a ce ka mallaka a nan shine waɗannan USB driver. Waɗannan USB driver, kamar yadda na yi bidiyo na faɗa, suna taka rawa muhimmiya wajen saka tool ɗin da ka saya ya aiki. Ko da ka yi installing ɗin tool ɗin da za ka yi wannan aiki da shi, idan ya kasance baka da USB driver, to ka tabbatar da cewa aikinka ba zai yi ba. Don haka a matakin ka na farko na fara mai flash, ina mai baka shawara, me zai hana ka yi amfani da tool na kyauta? Waɗanda su wannan tool suna nan gudan da yawa bila adadin waɗanda na kyauta ne, amma ka sani a duk lokacin da ka samu matsala babu inda za ka kai ƙara. Bari in fayyace ma yadda abun yake. Misali, 'yan aiki ne za ka ɗauka mutum biyu, guda na da ubangida, guda bai da ubangida, ma'ana guarantor. Idan har wannan na aiki ya samu matsala da kai samu matsala da shi, ga inda za ka je ka kai ƙara wajen mai gida ne cewa ka samu matsala da wannan yaron. Shi kuma wannan babu inda za ka zuwa kai ƙara, sai dai kai ne za ka ji baƙin cikinka. A naka zaɓin wanne za ka zaɓa? Ka ga dole ka zaɓi wanda za ka iya kai ƙara a wuri. Kamar yadda muna da matanmu, idan har muka samu matsala muna iya zuwa inda iyayensu mu ce to mun samu matsala da shi, duk da dai ba mu taɓa samun matsala da matanmu ba, alhamdulillah. Kuma ina gode wa amaryata, ma'ana Madam Rafi'atu, 'yan mutanen Teke, A madadinta ina gaida dukkan jama'ar da ke Teƙe da kewaye, ma'ana a Nijar, kuma 'yar mutanen Tumfafi. Alherin Allah shi kai ma Mama Rakiya a duk inda kike. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, ina jinjina mama. Yau don haka kaga dole ne ka je ka zaɓi abin da ya zamanto yana da garanti. Su ɗin ma suna da, amma ka sani developer ɗin da suka yi waɗannan tool ɗin to ba lalle ne suna online a koda yaushe ba. Amma idan ka riga ka saya tool na saya, to kana da garanti. A duk lokacin da ka samu wata matsala, kana da damar da za ka iya zuwa ka samu admin na wannan developer wanda ya yi wannan tool ɗin, ka ce ga matsalanka. Sannan kuma ka sani duk abun da ka saya da kuɗi wallahi yana da sauƙin aiki. Duk abin da ka ga yana baka wahala, to ka tabbatar da babu kuɗi a cikin shi. Abokina, abin da nake so ka sa abu guda biyu. Ka sa dagiya kamar yadda na sha gaya mana da naci, kuma ka sa kuɗinka. Wallahi za ka sha mamaki. Duk harkar duniya idan dai zamanto ka yi amfani da lokacinka da kuɗinka da kuma tunaninka da kuma mai da hankali kana so ka yi, wallahi sai ka iya. Abu guda ka nuna ba ka son ka yin shine duk kuɗin da za a sawa to ba za ka iya yi ba. Da haka a kullum kamar yadda nake cewa, idan kana tambaya ko kuma ƙarin bayani, kana iya ajiye a ƙasar wannan bidiyon, ina kuma sauraron ka. Na kuma gode. Ma'assalam.